بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على خاتم الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yau Laraba, 9 ga watan Sha'ban, shekara ta 1444 Hijiriya, wanda ya dace da 1 ga watan uku, shekara ta 2023 miladiya. Muna darasi na biyar a cikin wannan littafi mai albarka, Zadul Mustaqni fi Ikhtisar al-Muqni, na babban shehi malami a Shekul Allama Sharfuddin Abin Naja. Idan yan uwa za su iya tunawa, muna darasi na biyar yau kenan. Za mu tashi a matani da malam yake cewa almiyahu thalathatun, aksamul miyah, almiyahu thalatha. Yace tahurun la yarfa'u alhadatha wa la yuzilu an-najasa at-tari'a ghayruhu wa huwa al-baqi ala khilqatihi, fa in taghayyara bighayri mumazijin كقطع كافور أو دهن أو بملح مائع أو سخن بنجس كره. وإن تغير بمكسه أو بما يشق صون الماء عنه من نابت فيه أو ورق شجر أو بمجاورة ميتة أو سخن بالشمس أو بطاهر لم يكره. وإن استعمل في طهارة مستحبة كتجديد وضوء وغسل جمعة وغسلة ثانية وثالثة كره. وإن بلغ قلتين وهو الكثير، وهما 500 رطل عراقي تقريبا، فخالطته نجاسة غير بول آدمي أو عذرته المائعة فلم تغيره، أو خالطه البول أو الأذرة ويشق نزحه كمصانع طريق مكة فطهور. ولا يرفع حدث رجل طهور يسير خلت به امرأة لطهارة كاملة عن حدث. Malam ya ce shi ruwa kala uku ne. Yanzu za yi magana ne akan ruwan da ake amfani da shi wajen tsarki da alwala a ibada. Ya ce ruwa kala uku ne, shi mai littafi haka ya faɗa. Akwai kashi na farko shine ɗahurun, ya yi bayanin menene ɗahurun. Akwai kaso na biyu wanda ya ce wa in taghayyara ta'amuhu aw launuhu aw rihuhu bi tabakhin aw saqitin fihi aw rufi'a bi qalilihi hadathun aw ghumisa fihi yadu qa'imin min nawmi laylin naqidin liwudu'in aw kana akhir ghaslatin zalat an-najasatu biha fa tahirun. Nabi kenan. Akwai na uku, wan najisu ma taghayyara bi najasatin aw laqaha wa huwa yasirun aw infasala an mahalli najasatin qabla zawaliha. Wannan su ne kashe-kashen ruwa guda uku na ibada da malamin ya kasa. To shi a wajensa akwai ruwa wanda yake mai tsarki mai tsarkakewa, shine tahur. Akwai kuma ruwan da yake cakuduwa ya canja ɗanɗanansa ko launinsa ko kalarsa. Akwai kuma ruwa na uku wanda yake shi kuma ruwan najasa. To amma malamai sun yi ta'aliki, a Sheikh As-Sa'idi Allah ya masa rahama ya ce zance na daidai bayan bincike, shi ruwa kawai a duniya nau'i biyu ne, ko dai ya zama ruwa tahur ko kuma ya zama najisin munajjis, ruwa wanda yake ruwan najasa ne.
Abin da yake bambance tsakanin ruwa guda biyu, da ruwa mai tsarki mai tsarkakewa da ruwan najasa, shine ɗaya daga cikin sifofin ruwa ya canja. Idan launinsa ya canja, ko warinsa, sansaninsa ya canja, ko ɗanɗanonsa ya canja, amma da najasa. Ku fahimci jawabin. Ruwa kalansa dama is colorless, ruwa bai da kala. Idan taste, ɗanɗanonsa ya canja, kalansa ya canja, launinsa ya canja, ɗanɗanonsa ya canja, ko sansani ya canja, amma meye ya canja shi? Najasa. Banda wanda ya canja da ruwan zaƙi ko kunun zaƙi ko tsumi, ko wanda ya canja da gari, ko wanda ya canja da ruwan mangwaro, ba shi muke magana ba. Wanda launinsa ya canja amma najasa ce ta canja shi, to wannan shine ake ce da shi najisun munajjis ko munajjas. Kuma wannan canjawan kaɗan ne ko da yawa, inda ya canja allaunu awirri aw ta'am, waɗannan abubuwa guda uku su ne suke canja ruwa kuma a yi mai wani hukunci wato na daban. To idan ruwa, ina so mu kula da bayanin, idan ruwa najasa ta zuba a cikinsa amma bata canja kalansa ba, bata canja ɗanɗanonsa ba, bata canja sansanansa ba, to me hukuncin wannan ruwan? Tahur. Ya ce ruwa ne mai tsarki mai tsarkakewa. Kamar ya mutum ya ɗauko ruwa cikin bokiti guda, sai ɗigon fitsari ya shiga cikin wannan ruwan, za ka nemi shi ka rasa, ba zai canja mai kala ba, ba zai canja masa ɗanɗano ba, ba zai canja masa sansani ba. Ruwan da aka ɗauko shi sai ɗigon bayan gida sai ya shiga cikinsa, wannan saɓanin abin da shi malam ya yi bayani kenan. Amma wannan ɗigon bai canja masa launinsa ko kalansa ko sansanin shi ba. Shi ma wasu malaman suka ce ruwa ne mai tsarki, za a iya amfani da shi, saboda babu wani dalili ƙarara nassi da ya ce wannan ruwan ya zama najasa. Yaya ruwa yake zamantowa ruwan najasa? Idan najasa ta zuba cikinsa kuma ta canja masa ɗaya daga cikin wannan ausafi hi as-salasa, sifofin nan guda uku. Kenan zai iya yiwa mutum ya ɗauko ruwansa zai wanka, wataƙila ɗigon fitsari ya zuba a ciki, wataƙila ya ɗauko wani wando na yaro da fitsari ya ɗiga a ciki, bokiti guda ko na makamancin wannan. Ina so ku riƙe wannan karatun a gaɓar farko. Wasu kuma sun ce a'a, matuƙar najasa ta shiga cikinsa, in dai najasa ne, to ta fitar daga shi daga sunan at-tahirul mutahhir. Za mu yi bayanin shi kuma wani irin ruwa ne wannan. Amma malamai, Sheikh Sa'idi ya ce tahurun li adami dalili ala najasatihi kuma wali dukhulihi fi at-tayyibati. Babu wani dalili karara da zaka ce a shari'a wannan ruwa najasa ne, kuma ya shiga cikin abubuwa masu tsarki, kuma ya shiga cikin al'umumat. Kuma idan ya canja da mai tsarki fato, ko kuma idan wani abu mai tsarki ya shiga cikinsa, yanzu ka ɗauko ruwanka na bokiti guda sai mangwaro ya faɗa ciki, sai ka ɗauke mangwaron. Ka ɗauko ruwanka bokiti guda za ka yi wankan janaba, wataƙila sai lomar tuwo ta faɗa a ciki. Kaga wannan duk abu ne mai tsarki. Ko yaro ya je zuba maka ruwan zoɓo a ciki, kaga ya shiga ciki. To muna da hukunci biyu. Shin wannan abin da ya zuba mai tsarki a cikinsa ya canja shi? Idan ya canja mai ɗaya daga cikin kalan nan, to ba najasa ba ne, don ku abin da ya shiga cikinsa ba najasa ba ne. To amma sunansa tahir, amma ba mutahhir ba. Akwai bambanci tsakanin ruwa tahir da mutahhir. In an ce tahir mai tsarki ne, Amma ba mutahhir ba ne. Me ba mutahhir ba? Wato baya iya tsarkake wani abu, ba a iya tsarki na najasa, kamar ai wankan janaba da shi, kamar ai alwala da shi, saboda ya zama ruwan tsimi, ya zama ruwan manja, ya zama ruwan kunun zaki, ya zama ruwan mangwaro, saboda ya canja masa launi. Amma wannan ruwa da zai taba maka rigarka ba najasa ba ne, amma inda da najasa ya canja to sunansa me? Najisun munajjas. Kun gane nau'in ko? To idan kuma mai tsarki ne ya shiga cikinsa kuma bai canja shi ba fa, yanzu wannan ruwa ne gashi nan a kofi aka kama, ya aka yi aka yi sai manja ya zuba a ciki, amma kuma manjan bai canja shi ba, ga ruwan ga manjan, ko kuma aka zuba masa kamu a ciki amma kamun bai canja shi ba, ko a kofin da aka ɗebo yaro ya sha koko ko an sha tsimi amma bai canja mai kala ba. Kar ku manta, sai in ya canja masa kala. In ka ɗanɗana, in ka sansana, in ka gan shi ruwa ne amma kuma akwai manja a ciki, akwai gari a ciki, akwai kaza, amma garin bai mai tasiri ba, to shi ma baƙi ala taharatihi, yana nan akan tsarkinsa. Kamar misalin ruwan da aka tuka tuwo sai aka kwaranya wa tukunyar ruwa, baka samu ruwan alwala ba, sai ka zo ka duba, in dai bai canja mai kala ba za ka yi alwala da shi. Saboda me? Ai da mai tsarki ya gauraya kuma bai canja mai kala ba. Ina so ku kula da wannan saboda wasu abubuwa ne da muke amfani da mu'amala da su yau da gobe kullum, kuma da su ne muke ibada da shi. Ɗaya kenan. Malamai suka ce idan abu mai tsarki ya shiga cikin ruwa ya canja masa ɗaya daga cikin ajza'ihi a salasa ɗin nan, ko kuma ma wani abu ya zuba a ciki da ba za a iya raba su da ruwan ba, wannan dai ruwa mai tsarki ne, saboda Allah ya ce falam tajidu ma'an, sunansa dai ruwa. In dai sunansa ruwa, bai zama ruwan kunun zaki ba, bai zama ruwan tsimi ba. Kaga zoɓorodo ruwa ne, amma an ce da shi zoɓorodo saboda taghayyara launuhu, ya canja daga launinsa na ruwa sai aka ce da shi zoɓorodo. Kunun zaki ma in ruwa ne, amma me yasa aka ce kunun zaki? Saboda ai ya tashi daga sunan ruwa ya canja. Amma duk ruwan da bai canja daga kalarsa ba, to za a iya amfani da shi, a kuma ruwa ne mai tsarki. Ina fata ana fahimta. To wannan kenan. Malamai suka ce duka waɗannan nau'i na ruwa da muka yi bayani, inda da mai tsarki ne ya shiga cikinsa ba canja mai kala ba, ko ma ya canja kalarsa, sunansa dai mai tsarki, ba za a ce ruwa ne na najasa ba. Muna son mu bambance tsakanin ruwan najasa da ruwan tsarki. Yanzu ka abin da ake da a ce wai da mai ya zuba a cikin ruwa sai a ce ai ya zama najasa, ai ruwan najasa. A'a, dan mai ba najasa ba ne, mai ba ana ci ba, da abin da ake ci ai ba zai zama najasa ba. Ina fata ana fahimta. To sai dai ana cewa laisa bi mutlaq, ba ruwa ne mutlaqi ba, ruwan da kananzir ko in ce mai ko in ce manja ko man gyaɗa zuba a ciki, ba a ce da shi alma'ul mutlaq, ba ruwa ne mutlaqi ba. Haka malaman fiqh suke faɗa. To amma malamai suka ce wannan ba dalili ba ne dan bai zama ruwa mutlaqi ba, ba za a iya amfani da shi wajen ainihin ibada ba da sauransu. Wannan magana ta farko kenan. To shi malamin ya kawo maganganu masu tarin yawa. A wancan satin mun yi magana, malaman fiqh sun faɗa duk wanda ya tashi daga bacci bai wanke hannunsa ba sai ya dulmuya hannunsa a cikin ruwa, suka ce ruwan ya ɓaci ko? Haka muka faɗa kuma haka suka faɗa. To a wannan tafsilin wannan bayanin suka ce ruwa kala biyu ne, ko dai mai tsarki ko mai najasa. Wannan mutumin da ya tashi ya dulmuya hannunsa a cikin ruwa, aka ce ruwan nan ya ɓaci, ba za a yi amfani da shi ba, a wani layin za a sa shi? Najasa ne a hannunsa? A'a. Kuma canja kalar ruwan ya yi? A'a. Ɗanɗanonsa ya canja ne? A'a. Sansanansa ne ya canja? A'a. To yaya za a ce ba za a yi amfani da shi ba?
Suka ce ai dan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa kada ɗayan ku ya tashi daga bacci ya dulmuya hannunsa a cikin ruwa face sai ya wanke hannun nan, da haka in ya sa hannunsa ya ɓata ruwa. Sai aka ce wannan ai ba dalili ba ne, wannan hani ne Annabi ya yi kar ya yi. Amma idan har ya sa hannun, abinda za a dubi zahirin ruwan, shin ya samu matsala a cikin ɗaya daga cikin sifofin sannan guda uku? Suka ce bai samu ba. Suka ce to shi ma wannan a wannan babi lalle fannahyu musallam, an yadda Annabi ya hana sallallahu alaihi wa sallama. Amma kaunuhu yadullu ala najasatil ma, amma ya nuni cewa wai ruwan najasa ne saboda kawai ya tsunduma hannunsa daga tashi daga bacci, suka ce babu dalili akan wannan. Ko a ce wai shi ba zai tsarkake, mai tsarki ne ba zai tsarkake ba. Suka ce falaysa fihi ma yadullu ala dhalika wa dilalatuhu ala tanjisi aqrabu min dilalatihi ala salbihi at-tuhuriyyati faqat. So abinda ake nufi a wannan ruwa, in dai ba ɗaya daga cikin wannan abubuwa guda uku ne ya canja ba, to ba za a ce da shi ruwa ne lalatacce ba. Malam ya ce almiyahu thalatha. Mu koma cikin littafi, ruwa kala uku ne shi a wajen mai littafi kenan nan bayan wancan sharhi da ne, bayan ya mana bayani akan tsarki, nau'i nau'in tsarki, kala kalan tsarki, to sai ce mana ruwa kala uku ne. Daharatun min hadasin, akwai ruwan da yake tsarkake da hadasi, kaman alwala alhadasul asghar ne, kaman wanka alhadasul akbar ne. Ruwan farko shine ruwan da ake amfani da shi dan alwala ko wanka. Akwai kuma yana kuma tsarkake najasa wacce take jiki ko take sutura ko wurin da ake ibada. Shi ma idan an wanke da wannan ruwa, to ai yawon ku ya kawar da wannan najasa din. Yanzu idan mutum ya wanka ko ya yi alwala, kaga ya kawar da hadas. Alwala alhadathul asghar, wanka alhadathul akbar. Ko akwai kuma wanke najasa kamar kashi akramakumullah, ko fitsari da ya zuba a cikin riga ko wurin zama ko wurin sallah. To wannan ruwa kaga yana shi a karan kansa mai tsarki ne, kuma yana kawar da dauɗa. Wannan nau'i na farko kenan, shine Allah ce wa anzalna minas sama'i ma'an tahura, mun saukar da ruwa daga sama mai tsarkakewa, mai tsarki, mai tsarkakewa. Wa nunazzilu minas sama'i ma'an liyutahhirakum bihi, liyutahhirakum bihi, dan ya tsarkake ku da wannan ruwa. Kaga ruwan ana amfani da shi wajen tsarkake ainihin wato kazanta ko datti. Menene hikimar saukar da ruwa daga sama kwata-kwata? Malamai suka ce daga cikin dalilin da yasa Allah yake saukar da ruwa daga sama dan ya tsarkake dukkan wata najasa gaba ɗaya, sannan ya kawar da hadasi. Idan ruwan sama ya bagi najasa to ta wanku. Kuma malamai suka ce ruwa sunansa ruwa, akwai abubuwan da ruwa ne amma dole a ce ruwan kaza, shine as-sa'ilat. Yanzu kamar akwai mai, kaga shi ma idan in ka gan shi idan ka zai nuna ma kamar ruwa ne. Ruwan tsimi, ruwan kunun zaki, ruwan zoɓo rodo, ruwan farau-farau, sunan shi ruwa ne, ana shansa, ana cinsa. To shi wannan ruwan ba a yin tsarki ko wanka ko alwala da shi, amma fa sunansa tahir, amma ba mutahhir ba. Na gaya muku mutahhir, tahirun mutahhir, mai tsarki mai tsarkakewa. Mun yadda ruwan tsumi mai tsarki ne, dan ya taɓa rigata ba za a ce najasa ta taɓa ba. Ruwan zoɓo mai tsarki ne, dan ya taɓa rigata ba za a ce kaza ba. To amma mutahhir ne ba mutahhir ba ne, dan ba a kawar da najasa da shi. Duk wanda ya yi alwala da ruwan tsumi alwalarsa bai yi ba. Duk wanda ya yi alwala da kunun zaki alwalarsa ba ta yi ba. Duk wanda ya yi wanka da ruwan farau-farau wankansa na janaba bai yi ba. Limadha? Saboda shi ruwan ba mutahhir ba ne, ba mai tsarkake waninsa ba ne ba. Ina fata ana fahimta. Sa'il ne kawai, sawa'il ne. Don haka alwalarsa ba za ta zamanto ta karɓu ba a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala, don ba sunansa ruwa ba. Wanda ya yi alwala da tsimi alwalarsa ba ta yi ba. Wanda ya yi alwala da ruwan Kamar ruwa ne aka saka abarba, aka saka kankana, aka saka gwanda, aka yayyanka, aka zuba ruwa a ciki, aka gaggauraya. Idan an cire abarbar da kankanar da gwandan, za ga ruwan ya dan canja. Ruwa ne amma kuma ya yi ruwan kalan wannan fawake ɗin a ciki. To shi ma ba a yin alwala da shi, dan ruwa ne na sha a biya buƙata, ba wai ruwa ne na alwala ko wanka ba. Malamai suka ce mu kasa ruwan nan kashi uku: ma'un tahur, da ma'un tahir, da ma'un najis. Shine almiyahu thalatha da malam ya faɗa: mai tsarki, mai tsarkakewa. Na biyu, mai tsarki kawai a karan kansa. Na uku, ruwan najasa. Tahur, mai tsarki a karan kansa, kuma almutahhiru li ghairihi, shi karan kansa lafiyayye ne, kuma ana amfani da shi ya kawar da wata najasa, ya wanke waninsa. Na biyu, mai tsarki a karan kansa amma la yutahhiru ghairahu, baya tsarkake wani shi. Shine ruwan tsuma, ruwan zuma ko ruwan tsimi ko ruwan zaki ko ruwan kaza da sauransu. Sai najis, shi kuma ruwan najasa, shi a karan kansa wannan ruwa ba mai tsarki ba ne, kuma ba a yin amfani da shi wajen tsarkake wani. Malam ya ce na farko, tahurun la yarfa'ul hadasa wala yazilu najasa at-tari a ghairuhu. Shine wannan ruwan da in ba da shi ba, ba a kawar da hadasi, sannan ba a kawar da najasa da ta zo wa mutum ɗari'a, ghairuhu, in ba shi ba. Ma'ana ruwan da in dai ba da shi ba, ba a iya tsarkake najasa, ba a iya kawar da hadasi, wannan shine tahur. Wa huwa al-baqi ala khilqatihi. Malam ya ce shine ruwan da yake kan halitta tasa da Allah ya halicce shi, ba abin da ya canja shi, ba a diga masa wani abin digawa ba, ba abin da ya canja daga halittar da Allah ya yi shi. Tahur ana nufin at-tahiru fi nafsihi al-mutahhir li ghairi. La yarfa'u al-hadatha, na muku bayani, baya kawar da najasa, sannan baya kawar da hadasi waninsa kenan. Shine abin da yake nufi, juya zance. Menene alma'u tahur? Shine albaqi ala khilqatihi, wanda yake kan halittarsa da Allah ya halicce shi, wajen ɗanɗanansa, wajen kalarsa, wajen sanyinsa, wajen kaza, kamar ruwan da ya sauko daga sama in ka tare shi haka Allah ya yi shi, ko kuma ruwan da ya ɗuɓɓugo daga cikin ƙasa, ko kuma ruwan da ya narke, kankara ne amma ya zama narkakken ruwa, shi ma baƙi ne ala khilqati. Malamai suka ce shi wannan ruwa at-tahur din yana kasuwa zuwa kashi-kashi kamar haka. Akwai tahurun la yukrahu isti'maluhu, mai tsarkin da ba a kin yin amfani da shi, wanda yake kan halittarsa. Akwai kuma tahurun yukrahu isti'maluhu, akwai tahur wanda kuma shi ba a so ya amfani da shi, shine ruwan da aka sa masa wani abu, kamar da aka sa masa jawa, ko wanda aka sa masa kala, ko ya gauraya da wani abu mai tsarki, ko wani abu makamancin wannan, ko da aka sa masa mai, ko wanda aka sa masa kafur. Akwai kuma ruwan da yake ɗahurun ne amma lil mar'ati dunar rajuli, wanda mace ce ta yi amfani da shi banda namiji. Za mu zo mai magana akan hukuncin ruwan da mace take banta ta yi amfani da shi. Akwai ruwan da yake ma sukhina bi najasin, ruwan da aka ainihin wato a tafasa shi ko ɗumama shi da najasa. Kamar yaya? Itace ne na kashi, akramakumullah, itace ne da aka yi ta fitsari a jikinsa, kawai sai aka bunka masa wuta da wannan fitsarin ko kuma ma kashi, akramakumullah, sai aka bunka wa kashi ruwa a wuta, sai ya tafasa wannan ruwa. To za a yi amfani da wannan ruwan? To za mu yi magana a kansa. Sannan akwai ruwan zamzam. Yaya hukuncin ruwan zamzam? Zai iya kawar da najasa? Zai iya kawar da hadasi ko wani makamanci wannan? Da kuma ruwan da aka yi amfani da shi, alma'ul mustamal, sauran ruwa da aka yi aka rage. Waɗannan su ne kashe-kashen ruwa. Da na ƙarshe, ruwan da najasa ya shiga cikinsa, ba za a iya ware najasa a ciki ba, wanda malam duk karatun nan da muka karanta gaba ɗaya shine samarin abin da ya kawo. Malam ya ce fa in taghayyara bi ghairi mumazijin ka qita'i kafurin aw duhunin.
Kaman kafur, in ka daka kafur ka zuba akan ruwa, za ka gan shi a saman ruwa. To ko kuma wani abu mai nauyi in ya shiga ciki, za a gan shi a ƙasa. Kaga ruwan yana daban, shi kuma abun yana mai yana daban. Ka qita'i kafur, kaman wani yanki yanki na kafur ko duhunin mai, au bi milhin ma'a, ko da gishiri. Gishiri kala biyu ne: akwai milh ma'a, akwai milh ma'adani. Milh ma'a wanda yake liquid, gishiri liquid, gishiri wanda yake na ruwa ruwa. Akwai kuma gishiri wanda yake wato ma'adini, shine wanda aka ciro shi min ajza'il ardi, daga ƙasa aka ciro shi, wanda in an zuba shi a cikin ruwan, la'alla zaka iya ganin sa a ƙasar ruwan ko na makamancin wannan. Shi almilhul ma'i shine kamar ruwan da yake kanwa kanwa ko ruwan gishiri, kamar yadda ake cewa ruwan gishiri. Idan ruwa ya bi ta kan shi, to yana canja ruwan a ɗanɗano, amma baya canja ruwan a kala. To wannan baya cutarwa. Kamar a ce wannan ruwan gishiri ne, kamar ƙasa ce wacce take ta ruwan kanwa kanwa. Yanzu akwai garurrukan da za a ga ruwayen da suke amfani da shi ruwan zartsi ne, kamar kanwa aka zuba. Wannan ba zai cutar ba. Ko ɗanɗanon gishiri gishiri ba zai cutar ba. Sannan kuma akwai tonon rijiyar da za a yi, sai ga ana tonon ruwa kuma a cikinsa akwai gishiri, kamar ruwan teku ma akwai inda za ga ga ruwan kuma ga gishiri a tattare da shi, sai ya cakuɗe da ruwan. To in ma'adini ne ba ma'a ba, wanda yake daban, ruwan daban kuma sinadarin ainihin gishirin daban, to wannan makaruhi ne yin amfani da shi. Ina fata ana fahimta. Don kuwa ya canja masa, za a iya cire shi a ware shi daga wurin. Aw sukhina bi najisin kuriha, ko ruwan da aka tafasa shi ko dumama shi da najasa, kamar itace na najasa ko kara na najasa. Me yasa malaman fiqh suka ce ai hayakin wannan najasar dole ci cakuɗa da wannan ruwan? Shi yasa aka ce makaruhi ne duk ruwan da aka tafasa shi da abin najasa a yi amfani da shi, dan zai yi tasiri a cikin ruwan. Wa in taghayyara bi muksihi. To hukunci na gaba, idan ruwa ya canja saboda wurin zamansa, shine bi muksihi, ai bi sababi muksihi fil mahalli kenan. Kamar ruwan rijiya, idan aka daɗe ba a amfani da ruwan rijiya, za ga in ka ɗebo ruwan za ga ya canja ɗanɗano, za ka ji yana wani wari-wari. To irin wannan ruwa da ba jaɓa ta faɗa ciki ba, ba ɓera ya faɗa ciki ba, ba wani abu ne ya faɗa ciki ba, ko wata dabba ta faɗa ciki ba, kawai tsabar daɗewansa ne a zaune, sai ka ɗebo shi za ka yi amfani, ta gayyara bi muksihi, ya canja saboda zamansa a wurin, to wannan babu laifi, za a iya amfani da shi. Shine wa in taghayyara bi muksihi aw bima yashqu saunul ma'i anhu, ko kuma da ya gayyara da abin da ba za a iya raba shi da ruwan ba, shine bima yashqu saunul ma'i anhu, ba za a iya raba shi da ruwan ba. Kamar me? Kamar ruwa na daji da ya ta bin hanya ya je ya haɗu da ainihin wato ganyen bishiya, ruwan kogi ne ko ruwa ne Allah ya shi a sama, sai ya bi ta cikin kwazazzabai, ya shiga cikin kwari-kwari, kuma wannan kwarin akwai ganye, akwai itatuwa, ina fata ana fahimta, wanda ba yanda za a yi ka raba wannan ruwa da wannan ganyayyaki da yake ya haɗu da shi. To wannan ba za a iya raba shi da ruwan ba, to dole a iya amfani da shi. Kamar ruwan da yake zaune sai iska ta ɗebo ciyawa ta zuba mai, ruwan da yake zaune sai iska ta kwaso ganye ta zuba masa, wannan la yukrahu isti'malu, ba ki ayi amfani da shi ba. Saboda me? Ba za a iya raba wannan abin da ruwa ba. Abinda nake so ku gane, abinda malami yake so ya ce, duk lokacin da ruwa ya haɗu da wani abin da ba za a iya raba su tare ba, kamar saboda zaman su a tare, to wannan ruwan ba a kiyaye amfani da shi ba, saboda ya zama asalin kamar tare yake da ruwan. Aw bi mujawarati maitatin, Ko kuma ruwan da ya makotaka da mushe, ga ruwa nan ga mushe a nan, mushen doki ko mushen jaki ya daɗe, da haka warin mushen nan sai da ka zo ɗiban ruwan sai ka ji ruwan yana wari-warin mushen. Kaga wannan bi mujawarati maitatin kenan, ya makoci wato mushe da aka jefar. Shi ma wannan ruwa ba makaruhi ba ne a yi amfani da shi wajen wanka ko wajen yin alwala. Me yasa? Kai ka isa ka raba wannan ruwan da wannan warin mushen da yake gefensa? To ka'ida ce aka baka, duk abin da ba za ka iya raba shi da shi ba, daman ruwan yana nan, abin ya zo ya same shi, ba wai gayyara shi ba, to wannan za a yi amfani da shi. Aw sukhina bi shamsi aw bi tahirin lam yukra, ruwan da aka dumama shi da rana, kamar mutum ya ɗauko ruwa sai ya ajiye shi a rana sai ya yi zafi, kaga ya canja daga ruwansa na sama, ya canja daga ruwansa na rijiya. To canja shi da ɗumama shi da rana bai hana amfani da shi ba, ko kuma da wani abin da wato ba ni sunan shi ba a ƙi a haɗa su da shi ba. Amma yanzu da za mu duba ruwan rijiyar nan, ai ba asalinsa ba ne. Ruwan da aka ɗauko shi daga cikin rijiya aka ajiye shi a rana sai ya zo ya canja saboda zafin rana, kaga ya canja daga ruwan sanyi ya zama ruwan zafi. To a nan abin da ake so a ce da kai, canjuwar ruwa daga sanyi zuwa zafi baya hana a ibada da shi. Haka kuma ruwa idan na zafi ne sai aka mai da shi mai sanyi, za a yi amfani da shi. Da ruwan sanyi da ruwan zafi duk halal ne a yi amfani da shi. Ko kuma wanda aka tafasa shi da itace ko wanda aka tafasa shi da hita, wannan duk bai hana a yi amfani da shi ba. Wa in istu'mila fi taharatin mustahabbatin, idan aka yi amfani da ruwa wajen tsarkin da ake so, wannan shine kashi na bakwai daga cikin kashin ruwa wanda yake makaruhi ne a yi amfani da shi kamar da bayani ya zo. A nan gurin an ce ba za a amfani da shi ba ne saboda ya saba da asalinsa. Suka ce amma fa duk ruwan da aka ce makaruhi ne a yi amfani da shi, makaruhi ne a yi amfani da shi idan da waninsa. Amma duk lokacin da ka zo ka nemi ruwan da kake so gare-gare mai kyau baka samu ba, sai ruwan da shari'a ta ce makaruhi ne a yi amfani da shi, to wannan ya halatta ka yi amfani da shi. Karhancin ya kau tunda babu wani in ba shi ba. Kenan ana cewa ruwa makaruhi ne a amfani da shi idan da wani ba shi ba, amma in ba wani ba shi to ya tashi daga ainihin makaruhancinsa. Idan an yi amfani da ruwa aka yi amfani da shi aka yi wankan janaba, aka wanke janaba da shi, aka wanke najasa da shi, to wannan malamai suka ce wannan ruwan ba a so a yi amfani da shi. La ya juzu ko la ya sihu isti'maluhu marratan thaniya a bisa mazhaba ta Hanabila. Wani ya shiga yayi wankan janaba, ba ni sunan shi, ka tabbatar ya wanke najasa a jikinsa, ya sa hannu ya mayar, ya wanke, ya sa ya mayar, sai kuma ka dawo kai za ka yi wankan janaba, to wannan ruwan ba a so a sake amfani da shi, a zubar da shi a ɗauko wani. Ina fatan kuna fahimta. Da kuma hukuncin jaddada alwala. Za ku ga wasu idan an yi alwala da ruwa, in sun zo za su sake alwala, sai su zubar da wannan ruwan alwalan sai su ɗebi wani. Shine nan abin da malam ya ce ka tajdidi wudu, kaman jaddada alwala. Kayi alwala fa in su'mila fi taharatin mustahabba ka tajdidi wudu wa ghusl juma'atin wa ghaslatin thaniyatin wa thalithatin kuriha. Duka wannan makaruhi ne. Malam ya ce idan mutum yayi sallah da alwala ɗaya, sannan ya zo ya sake wata sallar sai yake so ya jaddada alwala, an so kana da alwala ka daɗa jaddada alwala. Me yasa? Saboda alwudu ala alwudu nurun ala nur, alwala akan alwala haske ne bisa haske. Za mu zo mu karanta cewa duk mutumin da ya yi alwala malam, to duk zunubin da ya taɓa da wannan alwalar da ya yi, duk zunubi da ya taɓa da wannan hannu da ya alwala, wannan hannun gaba ɗaya ya wanke zunubin, duk fuskarsa, duk abin da ta gani na zunubi in dai ka wanke, Manzo Allah ya ce kana wankewa, ruwan ƙarshe da yake ɗiga yana ɗigewa da ainihin alwalarka. Duk abin da ka kama na laifi kana wankewa, Allah ya wankewa. Duk kafarka abin da ta ji ta tako na zunubi, in ka wanke, ka wanke da shine. Hikimar mutum yana da alwala ya daɗa jaddada wata alwala. Malam, ka duba taimakon da Allah ya mana a alwala kaɗai. Manzo Allah yake cewa yanzu ɗayan ku idan yana da datti a jikinsa, yana da kogi a ƙofar gidan shi, ya shiga ya yi wanka sau ɗaya, ya shiga ya koma ya wanka sau biyu, ya shiga ya koma ya wanka sau uku, ya shiga har ya sau biyar kullum. Fa hal yabqa min daranihi shay? Shin za a samu wani abun da zai saura na datti a jikin shi? Suka ce babu. Ya ce to haka duk musulmi da yake alwala guda biyar kullum, kana yin alwala a zahar, la'asar, magariba, isha'i, kana ta wanke zanubinka ne. Allahu akbar! Mun gode wa Allah da wannan ni'ima. Wa ghasli jumu'atin. Abin da yake nufi, ruwan farko da kai alwala da shi, kaga wannan ka kawar da hadasi ne da shi. To yana so ya ce a mazhabar su maimaita alwala, ma'ana ruwan da aka yi alwala da shi a do a daɗa maimaitawa, wannan makaruhi ne. Ko kuma ruwan wankan juma'a, ai ustu'mila fi ghasl juma'ati, wani yayi wankan juma'a ya gama da ruwan, sai kai kuma ka zo ka shiga banɗaki kai ma za ka yi, makaruhi ne ka sake wanka da wannan ruwa da wani ya yi amfani da shi. Saboda me? Ustu'mila fi ibada, ai an riga an yi amfani da shi a cikin ibada. To sai malam ya ce abu na ƙarshe, wa idza balagha qullataini wa huwa al-kathiru wa huwa 500 ritlin iraqiyyun taqriban, fa khalatathu najasatun ghayra bawli adami aw adratihi al-ma'i'a falam yataghayyar. Idan aka yi amfani da ruwa, wato idan ruwa ya kai qullataini, manzo Allah ya faɗa cikin hadisi, idza balaga al-ma'u qullataini lam yahmil al-khabas. To me qullataini? Me tulu guda biyu ko me, duk da yadda aka fassara shi, shine wa huwa al-kathir, ruwa mai yawa shine kawai ake nufi da alma'u idza balaga qullatayn, alma'u al-kathir, duk ruwan da al'ada za a ce ruwa ne mai yawa. Sai ya fassara mana wa huwa 500 ritlin iraqi, shine ridili 500, ma'auni ridili 500 na Iraqi takriban, ma'ana wato kaman estimating ake a kusanci haka. To irin wannan ruwa da ya kai 500 ritl, malamai sun yi lissafi suka ce a ritlul iraqi shine misqali, duk ridili ɗaya shine misqali 90, misqali kuma shine gram 425, dubu huɗu ai 425 kai, shine misqal ɗaya. Don haka arritulul iraqi a lissafin suka ce 5,382 gram, gram 5,382 shine zai baka arritulul iraqi. Sa'i kuma na annabi yana ɗaukan gram 2,040 ne. Duk ruwan da ya kai sa'i na annabi, as-sa ko sa'i na mutum matsakaici, zai kai gram 2,040 daidai. To in an ce ƙullatani, idza balagal ma'u qullataini, in a gram nawa zai zama? Zai zama gram 19,000, ai 191,250 gram shine alƙullataini. Duk ruwan da ya kai gram 191,250, to shine ruwan da in najasa ta zuba masa, to wannan ruwan ba zai zama najasa ba saboda yawansa. To shine malam yake cewa idan ya gayyara ghairu bauli adamai, amma ba da bawalin ɗan adam ba, ko kashi na ruwa, ruwan kashin ɗan adam, wal iyadu billah, falam tughayyirhu, abin da ya canja da shi din bai canja mai kala ba, aw khalatahu al-bawlu, ko fitsari ya cakuda da shi, ko kashi ya cakuda da shi, wa yashukku nazuhu, kuma ba za a iya ainihin wato raba shi da shi ba. Na yi muku bayani a ɗazu, yana iya yiwa najasa ta shiga cikin ruwa kuma ba za a iya raba ta da shi ba. To.
To me malam yake cewa? Aw khalatahu al-bawl aw al-adra wa shiqu nazuhu kama'i masani'i tariqi a Makkata, kaman ruwan da mutane suke amfani da shi na masna. In an ce masane, wani wuri ne da ake harhaɗa ruwa, ruwa yake taruwa, hanyoyin ruwa ne, wancan ruwa ya zo daga wuri kaza, ya zo daga wuri kaza. Alhazai da masu aikin umra idan sun zo da dabbobinsu sai su rinka shan wannan ruwa, kuma dabbobinsu ma suna shan wannan ruwa ɗin. To kaga wannan shine ma'ul masane wanda yake hanyar Makka. A nan in kun lura, fitsarin dabbobi zai shiga, bayan gidan dabbobi zai shiga, amma saboda yawan ruwan, fitsarin dabbobin da bawalin dabbobin da kashin dabbobin baya canja ruwan. Kamar wani babban ruwa da dabbobi suke shiga ciki su sha ko mutane masu sha, yawan ruwan ya kai ga najasar ba za ta iya canja shi ba. To wannan ruwa babu illa dan an yi amfani da shi. Kuma za ka ga karnuka suna shiga ciki su sha, za ga watakila awaki suna shiga ciki su sha, watakila karnukan su yi fitsari a ciki, watakila kaza da sauransu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai umarci mutane ya ce a ƙaurace wa wannan ruwa kar a amfani da shi ba, saboda me? Balagal ƙullatai ne, yawansa ya kai ga tasirin ruwan, yawan ruwan najasa ba za ta yi tasiri a kai ba. An tambaya dangane da ruwan da yake a daji, kura, kyarkeci, damisa, zaki duk suna shiga ciki, mai hukuncin wannan ruwa? Sai ce lahama akhadat fi butuniha, duk abin da dabbobin nan suka sha a cikin cikin su nasu ne, wala ma baqiya, abin da ya saura mu kuma namu ne. Hadisin Daraqutni ne ya rawaito shi, riwayar Imam Abi Hurairata. A wata riwayar manzo Allah ce idza kana al-ma'u qullatayn lam yahmil al-khabath, idan ruwa ya kai qullatayn irin wannan yawa to baya ɗaukan ainihin wato khabasi. Anan abin da malam yake so ya ce mana, duk ruwan da yake da yawa ya kai qullatayn, na yi muku bayanin qullatayn, ruwa mai yawa kawai, kuma wani abu ya shiga ciki da bai canja launinsa ba, bai canja ɗanɗanansa ba, bai canja sansaninsa ba, yabqa tahuran, to yana nan a matsayin ruwa mai tsarki, saboda li'annan najasata lam tata'assar fi, ai najasar ba ta yi tasiri ba a ciki, saboda ruwan ne kasir ya taghallaba ala najasa, yayi na jinjaye akan najasa din, wata talasha fihi, kuma najasar tana narkewa a cikin ruwan gabaki ɗaya. To sai dai in najasan nan, to akwai istisna'i, idan najasan nan ta fitsarin ɗan adam ce ko kuma kashin ɗan adam. In an ce al'azira shine al-gha'id, kamar yadda ya zo a cikin lisanul arab. Idan fitsari yayi yawa a ruwa, in bayan gida mutane suka mai da ruwa duk yawansa suna ta kashi, suna ta kashi a cikinsa, musamman ruwan da baya tafiya duk yawansa, to wata rana za ka ga wannan najasar ta yi tasiri a ciki. To shi yasa malam ya ce a mazhabarsu banda ruwan da koda yana da yawa dan adam yake ta fitsari a ciki, dan adam yake ta bayan gida a ciki. Yanzu akwai kududdufan da kamar yanzu a garin nan Kano akwai kududdufin da za ku ga yawanci masu gidaje a gindin kududdufi soak away ɗinsu kawai cikin kududdufin yake zuba. To kaga wannan baul adami ya shiga, aziratu adami ya shiga, duk yawan ruwan. To dole tunda ruwan a zaune yake, yau da gobe yawan najasan nan sai ta yi tasiri. Shi yasa za ga wani ruwan kududdufin yayi kore ko yayi kaza, saboda me? Najasar da ake zuba masa. Yanzu akwai kududdufin da duk mushe a unguwar a nan ake jefa shi. To banda irin wannan kududdufi, ina fata ana fahimta. Kuma koda yana yawa, yana da yawa. Dalili na biyu suka ce ai manzon Allah ma ya hana ayi bawali a cikin ruwa. Naha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an yabula rajul fil ma'i daim alladhi la yajri. Ruwan da yake a tsaye baya tafiya, annabi ya ce kar a yi bawali a ciki, sannan mutum ya yi wanka. Sannan kuma ɗan adam fitsarinsa yana da najasa mai ƙarfi, yawan yinsa yana iya tasiri a cikin ruwa da zai hana ainihin wato ruwan a yi amfani da shi ya zama wato najasa. To shine sai daga ƙarshe malam ya ce wala yarfa'u hadatha rajulin tahurun yasirin khalat bihi imra'atun li taharatin kamilatin an hadathin. Doka ce cewa ruwan da mace ta tsarkaka da shi ba ruwan namiji ba, ay ma'ul ladhi khalat bihi al-imra'a, mace take banta ta je ta yi wanka da ruwa, ta yi wankan hadasi, ta yi wankan janaba, to wannan Annabi ya hana a yi amfani da ruwan da mace ta rage. Hadisin Imam Ahmad da Abu Dawud da Imam Tirmizi. Shine abin da ya ce wala yarfa'u hadatha rajulin dahurun yasirun. Hadasin namiji, ruwa mai tsarkin da mace ta keɓanta, khalat bihim ra'a li taharatin, dan ta je ta yi tsarkin ta kamila, cikakken tsarki. To namiji baya zuwa ya amfani da wannan ruwa da mace ta rage. Abinda suke nufi, yanzu da mutum matarsa za ta je ta yi wankan janaba a ruwan bokiti ta rage, ko wani ruwa da aka tara, to bai halatta namiji ya yi amfani da wannan ruwa ba. Shine fadlu tahuril mar'a.
Dokta, in Abuja yake fa?
Idan abuta yake, in ruwan ya shiga ciki, to ba za a yi amfani da shi ba. Idan kuma bai shiga ciki ba, za mu koma can wannan ƙaulin na farko cewa ruwan da aka yi alwala aka rage makaruhi ne. A wannan mazhabar fa muke bayani, a yi amfani da shi. Zance na biyu, wasu malaman suka ce gaskiya ruwan nan da mace da namiji duk da suka yi amfani da ruwa ya halatta ya amfani da shi. Dan mace ta keɓanta da ruwa, me illar ƙin amfani da wannan ruwan? Suka ce ai ɗaya daga cikin matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta je ta yi wanka min jafnatin, ta rage ruwa a cikin wani kasko. Sai manzon Allah ya ce innal ma'a la yajnub, la yujnib, ruwan ai ba ruwan da zai zama janaba ba shi, saboda mace ta yi amfani da shi. To kenan wannan hadisin zai zama nasikh ne na wancan hadisin da ya hana namiji ya yi amfani da sauran da mace ta rage. Me yasa? Saboda aikin annabi ya tabbatar wata matarsa ta yi wanka ta rage ruwa, ya ce ruwan ba zai zama janaba ba. Wasu kuma suka ce idan ma za a aiki da hadisan gaba ɗaya za a aiki da su, abin da ake nufi karahiyatu tanzih ne, an so a tsabtace, bai kamata mace ta rage ruwa ta yi wankan janaba kai ka zo ka yi wanka da shi ba a tsabtace, amma in ka yi wankan ka yayi. Ina fata ana fahimta. To wannan hadisin da aka ce matar annabi ta yi ta rage fa, me yake nunawa? Yana nuna halacci. Da wani zai yi matarsa ta yi wanka da shi ya je ɗauka ya yi, halal ne, yana da dalili tunda mata annabi ta yi ta rage. To nan za mu dakata insha Allah, sai mu ɗan ƙarasa kissan mu ta Imam Ahmad bi'idhnillahi ta'ala. Amin. Yan uwana, Imam Ahmad wanda aka gina wannan mazhaba da maganganunsa, kafin masu lokaci su nuna mana akwai abubuwan da ma za mu ɗan tattaɓa akan wasu ɗabi'u da wasu halaye. Na farko, ya sha wahala ƙwarai, ya faɗa cikin jarraba. Na yi muku bayani a wasu sarakuna da suka yi ta azabtar da shi. Farkon rikicin shine akwai wani mutum ɗan bid'a da ake ce da shi Bishirin Marisi. Na yi bayani, shine yake da'awar cewa Alkur'ani halittan Allah ne bayan Haruna Rashid ya rasu. Da haka sarakunan da suka biyo bayansa irin su Ma'mun, Imam Ahmad ya yi ta fama na riɗi.